Yanzu da na shiga cikin harkar sai na fara gane hikimarsa. Da ya ce shi zaman kansa yake, shi ba na kowa ba.
Gaskiya ne. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Duk bayanan da aka yana shi fa ba wanda ya
Wallahi haka ne. Wallahi haka, wallahi haka ne.
ko baya karɓar taimako. Sai yanzu na gane ashe kaga shi yasa ma kusa za ka ci ba wanda ya ci nasarar da'awa kamar Albani Zaria.
Hikima ce mai girma. Kamar sa gaskiya babu.
Saboda duk maganar da ya gama zai faɗe ta, kuma ba wanda shi da wanda ya zo ya koyi da kai ka zo ka taimaka masa, ba ba
Eh, ballantana ka taɓar da shi ba. Ƙwarai kuwa, muhallin shahid, la yadurruhum man khazalahum.
Ya ce haka sai yanzu na ke fahimtar bayanansa da yi.
Ƙwarai kuwa. Eh, bai ma ba su damar ma su yi mar khizlan ɗin ba.
Yadda ba
To.
Shi zai nemo kuɗinsa, shi zai gina makaranta, shi zai nemo
Kuma in ya faɗi wata magana aka gayyace shi, ba zai ba jiran ka.
kaɗai shi ba baya buƙata.
Eh. Annabi ya ce la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrullah, har sai lamarin Allah ya zo. Me amrullah a nan wajen? Shine wannan iskar da za ta zo ta tafi da ran duk wani mumini da mumina. Na?
Mutuwa za ta yi ga amai nan amurlahi mutuwa kenan ko tashin kiyama?
Eh, abin da dama ya jawo suka yi wannan fassarar, hadisan can da suka ce Allah ba zai tashi duniya ba sai akan mafiya sharrin mutane.
Na.
Sai duniya ya zama ba la ilaha illallah. To shi kuma wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ummarsa ba za ta gushe ba duk yanda ta lalace sai an sami irin waɗannan. Sai suka ce to ya za a yi a haɗa hadisan guda biyu? Sai suka ce to zai zama hatta ya atiya amrullah, har lamarin Allah ya zo, ana nufin wannan iskar wanda ita ce za ta kwashe muminan sai kuma ta bar kafiran. Kaga kenan wannan hadisin ya tsaya daga nan. Wahum zahiruna, suna ababen taimako. Taimakon wa? Taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce da Allah mu fahimci wannan gaɓar. Wannan gaɓar da za mu karanta tana da muhimmanci ba kaɗan ba. Ana ganewa? Shi isa idan muka karanta maganar malamin ma, za kuma mu karanta maganar Salih bin Fauzan ita ma. Malam ya ce wa'alam, ka sani, rahimakallah, Allah ima rahama, annal ilma, shi fa ilimi, laisa bi kathratir riwayati, ba da yawan ruwaya ba ne. Hadisai nawa ka rawaito, littafin hadisi nawa ka rawaito, ka haddace Qur'ani ko baka haddace ba, a musulunci ba wannan ba shine ilimi ba. Wal kutubi, da yawan littattafai, wannan ba shine ilimi ba. Dan Allah ka kalli maganar malam. A garin nan kowane malami ne ya kai Abdul Jabbar littattafai? Malam ya ce ba yawan ruwaya da yawan ilimi ne. Wancan Sharu Salih ɗin, kowane malami ne a ƙasar nan ya kai shi ilimin hadisi?
Gaskiya ba kowa kowa maktabarsa ta ga.
Eh, to amma mutum ya fahimci wannan, ba wannan ne ilimi ba. Karatu rai rai rai, yawan ruwaya, ya haddace kaza, ba shine ilimi ba, in ji wa? In ji Imamul Barbahari. Wa innamal alimu, sanni dai kaɗai malami mai ilimi, manittaba al-ilma was sunana, wanda yayi aiki da ilimi, yayi aiki da sunnar Manzon Allah. Wa in kana qalilal ilmi, ko da ilimin nasa ɗan kaɗan ne. Kuma ka kalla yanzu dan Allah, wanda ya haddace izu 60 baya aiki da shi, da wanda ya haddace izu 1 yake aiki da shi, in ba a gaya ma kowa abin da ya haddace ba, wa za ka ce wa malami? In ka zo ka kalli rayuwarsu, izu 1 za ka ce wa malami? Yawwa. To malam ya ce wa in kana qalilal ilmi wal kutubi, ko da karatun nasa ɗan kaɗan ne, littattafansa kaɗan, Wa man khalafa alkitaba, wanda ku ya saba wa Qur'ani, wa sunnata, ya saba wa sunna, fa huwa sahibu bid'atin. Daga nan za a gane ba wani ɗan bid'a mai ilimi, duk jahilai ne, duk karatun ɗan bid'a jahili ne.
Wannan kenan shi ya sa da yawa daga cikin matasa da ke
Hmm?
Ainihin karanta matsala yara ne sun karanta sun gane kuma makaranta. Kuma wani salo ne na ce a daina rabi.
Eh, da kuma sare wa ɗalibai ƙafa.
Na malamin ya san da wai sai ka kira shi a waya ne ka faɗa mai ya maka bayani.
Ai wannan abin da kake faɗa, babban abin haushin ma za ga hadisi, wani wata mas'alar ma fa hadisi ne da ita da ayoyi ƙarara. Wai amma wai sai ka faɗa, wai sai a ce wai eh. Okay, to. Ai to. Wa in kana qalilal ilmi wal kutubi, wa man khalafa al kitaba was sunna, duk wanda ya saba wa litta Qur'ani da sunna, fa huwa sahibu bid'atin, dan bid'a ne, wa in kana kasiral ilmi wal kutubi, ko da yana da tarin ilimi da yawan littattafai, shi ya jiyo. Ka duk wajen Salih Fauzan ya ce, al-ilmu innama huwa bil fiqhi, ilimi fa ana cewa wani mai ilimi ne da fahimtar addini, wa bilittiba'i, da kuma bin sunnar Manzon Allah, wal amali, da aiki da ita, walau kana ilmu qalilan, ko da ilimin ɗan kaɗan ne bai kai cikin cokali ba. Fal qalilu min al ilmi, ɗan kaɗan da za ka yi na ilimi, ma'al amali, tare da aiki as-salih na gari, wal fiqh, da fahimta, wal fiqh fi dinillahi, da kuma fahimtar addinin Allah, to wannan ilimin kafirun, ai mai yawa ne. Kai, abin da zan gaya ma, da yawan matasan da ake wannan maganar a gurin salafus salih, su matasan ne malaman, su ne masu ilimin, su kuma wa'ancan manyan su ne jahilan. Saboda su salaf suna kallon aiki da ilimi ne ba tarin karatu ba. Saboda haka matasan su suke aiki da ilimin, su kuma wa'ancan 'yan sharholiya ne. To a wajen salafus salih, wa'annan matasan ne malamai, wa'ancan kuma jahilai. Malam ya ce wal ilmul kathiru, shi fa ilimi mai yawa, min ghairi amalin, ba tare da aiki ba, wa min ghairi tiba'in, ba tare da yi wa manzan Allah da'a ba, la fa'ida fihi, ba shi da wani amfani, bai da wani amfani. Fal yahudu fihim ulama, malai ya ce to Yahudawa ma akwai malamai a cikin su, fihim ahbarun, wa ma'a haza lam yanfa'hum, cikin su akwai manyan malaman su, amma tare da haka ilimin bai amfanar da, lam yanfa'hum, bai amfanar da su ba, ilmuhum, ilimin su bai amfanar da su komai ba. Wasaru maghduban alaihim, suka zama Allah ya yi fushi da su, li'annahum asawullaha, saboda sun saba wa Allah, ala basiratin, suna sane. Falaisal qasdu kasratal ilmi, ka kalli malam Salih Fauzan ya ce kai ba fa tarin karatu ake nema a wajenka ba, ba tarin karatu ake nema a wajenka ba, wa kasratal mutala'ati, ba yawan bincike ake nema a wajenka ba, balil maqsudul amal, abin da ake nema a gurinka aiki. Me yasa ko a cikinmu nan iyayenmu da kakanninmu suka fi mu albarka? Su aiki, ba karatu rere ba aiki ba. Yanzu wa'annan a cikin matasan nan da ake cewa wani bai iya karanta hadisi ba, ka san da za a yi zube ban ƙwarya ta za ka tarar da yawa in dai karatu ne sun fi sahabbai da yawa karatu.
Amma me bambancin su? In ka ɗauke falalar da Allah ya zaɓe su, su sun rayu da Annabi, aiki. Da aiki sahabbai suka fi kowa, ba tarin karatu ba.
Sai kuwa yanzu akwai wanda suka fi sahabbai ilimi.
Ƙwarai kuwa, malam.
Tunda kaga akwai sahabi da ƙwaya ɗaya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wallahi malam. Kuma sannan ka zo malam, su nawa ne suka haddace Ƙur'ani a sahabbai?
Ba su da yawa.
To.
Amma yanzu
Kaga kenan duk wanda ya haddace ya fi wanda bai haddace ba karatu, ilimi, karatu. To amma me aiki, imanin gaske.
Da zarar sun ji sai aiki.
Sai aiki. Eh.
Ko labari suka ji.
Eh. Ƙwarai kuwa. Balil maqsudul amal, abin da ake nema a gunka aiki kaji. Haza huwal maqsudu bil ilmi. To wannan aikin fa shi ake nufi da ilimi fa. Aikin shi ake nufi da ilimi. Muna cikin musiba a wannan zamanin da mutane ya kamata fa su fahimci wannan fa. Saboda da wannan karatun rai-rai kuma ake hana su masu ilimi magana. Saboda ya fi ka karatu rai-rai, duk gaskiyar da za ka faɗa ba za a karɓa ba, ya fi ka karatu. To kuma a wajen salaf shine jahili, kai ne mai ilimi, kai ne malami. Eh.
Shi ma matashi ya karatu ya kai wancan matsayi ya zube.
Eh, haka ne mana. Wannan kuma babbar illar da suke mana kenan, suna kan wata fahimta ta sunna, yanzu suna so su sauka, sai su nemi uzuri da za su yi wa kansu, sai su ce ai dama lokacin suna zafin kai ne. To su kuma awam sai su fahimci, oke, au dama farkon nan ana zafin kai ne. To gaba ɗaya matasa ko me za su faɗa sai su kalle su a matsayin zafin kai ne, nan in sun zama dattijai za su canja. To mu kuma matasan abin da ya kamata mu yi shine, duk malamin da ya zo ice wai yana kan wata fahimta zafin kai ne da ya sa shi yake kai, yanzu ya sauka, to mu tashe shi daga aiki, mu ce kana nufin karatunka da kai shekara kaza gaba ɗaya yanzu a watsar da su, zafin kai.
Tunda shi ya koya.
Eh, shi yawwa. Eh, zafin kai ka gama koyarwa kenan. Daga yau da kai wannan maganan ne in ka faɗi magana za a iya aiki da ita, amma baya duk zafin kai ne. A wace asara? Shi ne asara. Eh, a to ayin an mara haka ne sai ya gane illa da sharrin abin da yake faɗa. Kuma wannan ita ce ƙa'idar malaman hadisi. Yanzu malaman hadisi ka gaya wa haka, ai sun daina karɓar ruwa ka gaba ɗaya, hatta yanzu ma za su ce wa ya san ko yanzu ma ƙarya kake yi, zafin kan ne. Haza huwa al-maqsudu bil ilmi wa haza huwa tariqul mun'ami alaihim. Wannan ita ce hanyar wa'anda Allah ya yi wa ni'ima, suwa? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke cewa ihdinas siratal mustaqim. Akan wannan gabar ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin.